Don haka musulmi ya guji sifofi guda biyu, ƙarya da yaudara. Don mutumin da ke da waɗannan sifofi, hakika ba zai kai labari ba. Sannan kar mu ɗauka wai sai shugabanni ake samu su da wannan siffa. Abinda duk ya zamanto algush ne, za a dukunkuna ƙarya ko ya gaskiya, to kar a same ka a cikin wannan. Yanzu misali, mutumin da zai sayi takarda ta jami'a, tunda an ce ana sayarwa ko, in kana son digiri kafin gari ya waye za a baka. Don haka ƙasan nan lalacewanta ya kai mu ga irin wannan hali. Za ka sai takardar sakandare, za ka sai ta jami'a, duk wanda kake so. Idan mutum ya saya, zai kira kansa mai digiri ko? To don Allah, ko za ku bambanta min da yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, suna son a yaba musu da abin da ba su yi ba? Ya bambanta da wannan aya? Ai to ga gani ba yi bukatan dogon fasara, saboda Allah da yake yana magana akan yaudara da ƙarya don kowa ya sani da shi ake, ba a ɓoye ayan yanda sai mai zurfin ilimi zai fassara ta ba. Da ka ɗauki aikinka ka maka jikin ayan, zaka sani, zaka san matsayinka. Ka sayo takarda, ka je wurin aiki, an ce mai digiri. Da za a kira ka ma ai ba yi da digiri, ranka zai ɓaci. Sai dai an ce digiri holder, sannan sai ka cika, sai ka ji ka ji daɗi. Alhali digiri ɗin nan ba karatunka ya baka ba, haka ne ko? To da mutumin da zai zauna jarabawa sai ya kira wani ya masa. Idan aka gama jarabawa, ai zai so a alakanta shi da wannan takarda. Wannan takarda in ba a ce nashi ba ne, ransa ma zai ɓaci. Wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, suna son a gode musu aikin da ba su yi shi ba. Fala tahsabannahum bi mafazatin min al'azab, kar kai tamanin waɗannan za su tsira daga azabar Allah. Haka mutumin da wato darajarsa bata kai ya samu wani aiki ba, amma saboda yana da kuɗi ya yi ƙoƙari ya amfani da wannan kuɗi ya cimma wannan. To kaga yana son a yaba masa da abin da ainihi aikinsa bai kai a ce ya same shi ba. Allah Maɗaukaki ya ce duka waɗannan kar ka yi tsammani za su tsira daga azabar Allah. Don haka in ka duba fatawa lajnatu da'ima, yana daga bincike na malamai allajnatu da'ima lil buhuth al ilmiya wal ifta, lokacin da ake musu tambaya alal imtihanat game da jarabawan makaranta, malaman Saudiya wanda bin Baz yake shugabantar su, Allah madaukake masa rahama. Wannan kwamiti aka aika masa tambaya, ina hukuncin mutum ko dai wani ya masa jarabawa ko kuma wani ya taimaka mar, bai masa ba amma ya taimaka masa ne wajen jarabawa. A dai samu wato an ba wa mutum taimako lokacin da ake exam. Shin wannan haramun ne ko kuwa halal ne? Waɗanda malamai suke cewa min al-muqarrar anna al-gisha fi ayyi shay'in haram. Al-gush a komai haram ne. Wal hadithu wadihun fi zalika. Hadisi a bayyane yake, hadisin manzon Allah bai rufe komai ba. Man gashana falaysa minna. Duk wanda zai dukunkune mana ƙarya bai tare da mu, inji manzon Allah. Wal makru wal khida'u fi nar. Da makirci da yaudara, manzon Allah yake makoman mai yin su wuta ne. Hadisin yana Sahihu Muslim. Manzon Allah ya gama isar da saƙon Allah kafin ya bar duniya, ya gama komi. Duk wanda zai dukunkuna ƙarya a rayuwarsa, to wannan mutum yana tare da siffar yan wuta. Allah ya kare mu. In ka yaudari dan adam, ba za ka yaudari Allah ba. Kuma duk inda mutum ya kai ga dabararsa, wallahi sai ya koma ga Allah. Duk dabara, duk inda ka kai ga gudun mutuwa da tara masu gadi, sai ka mutu.
Kuma za ka haɗu da Allah ranar da babu shaidar boge a gabanka, sai dai ukubar da kake taraswa na wannan mummunan shaida mutum ya hada. Waɗannan malamai suke cewa wa huwa hukumun amun li kulli shay'in. Maganar algush ya game dukkan komai ma yukhalifu al-haqiqa, matuƙar mutum ya dukunkune abin da ba gaskiya ba, to babu shakka yayi algush. Falladhi yaghushu irtakaba ma'siya, wanda duk yayi algush ya aikata sabon Allah. Walladhi yusa'iduhu ala algushi sharikun lahu fil ismi, wanda ya taimaka aka dukunkuna ƙarya, wannan mutumin shi ma yana da tarayya a cikin aikin sabon Allah. Wala yasihhu an takuna su'ubatu al-imtihan mubarrara lil gashi. Bai kamata a ce saboda jarabawa na da wahala shikenan an samu hujjan da za a taimaka wa ɗalibai. Da yawa mutane suna irin wannan tambaya: ni malami ne a sakandare, makarantar tana haɗe da kafirai, in ba mu ba ma yaran mu maki ba kafirai za a ba su, su za su ci. Kenan in kafirai ba a bari sun shiga wuta su kaɗai ba, mu ma sai mu shiga da su. Wato saboda kafiri yana ƙoƙarin ya tafi wuta, ai bai kamata a ƙyale shi shiga shi kaɗai ba, bari ma a taimaka mar. Yanzu idan mutum ya yi halin ƙwarai, ai kamata ya ce kai koyi da shi. In mutum ya yi halin tsiya, kamata ya ka guje shi, ka kyamace shi, ba wai ka ringa sha'awar har ma kana ganin ai ba mu yi ma ƴan uwanmu ba arewa za ta ci baya, saboda su dama da garin su duka an gama an rubuta an ba su. Mu arewa mu ne muke wahalan zama mu yi jarabawa. Na'am, mu ke wahalan zama mu yi jarabawa saboda muna da tsoron Allah. Wanda duk yake tare da Allah shi ke da nasara a rayuwarsa. Amma idan ya zama su za su yi wannan kukuyi, to da ku da su gaba ɗaya kun lalace. Wannan abu ne wanda yake a fili. Waɗannan malamai suna cewa wai don jarabawa na da wahala ba hujja bace da za ta sa malami ya taimaka ma ɗalibi ko shi ɗalibin ya nemo gudunmawa. Faqad ja'ala al-imtihana litamyiz faqad ju'ila al-imtihan litamyiz al-mujtahid min ghairihi. Me yasa aka ce ai jarabawa? Ai an yi ne saboda a gwada a gane mai ƙoƙari, a gane wannan waye bai da ƙoƙari ko? Waddinu la yusawwi bainahuma fil mu'amala. Abin da zai gwada maka cewa bai saba ma shari'a ba, in ji waɗannan malamai. Me yasa aka ce ai jarabawa kafin tafiya, kafin fita daga sakandare, kafin gama jami'a? Me yasa aka ce ai jarabawa? Saboda ana so a gane cikin mutane waye mai ƙoƙari, waye mara ƙoƙari. Haka ne ko? So gane mai ƙoƙari daga mara ƙoƙari bai zo cikin Alqur'ani ba a suratu Sad: am naj'alul ladina amanu wa amilus salihati.
الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار.
Wannan ya zo cikin Alqur'ani a suratu Sad aya ta 28. A gwada a bambanta na ƙwarai daga na banza. A wannan yana ma cikin Alqur'ani. Ashe ba laifi ba ne yin jarabawa tsakanin jama'a, ba laifi ba ne, saboda Allah ma ya faɗa: am naj'alu alladhina amanu wa amilus salihati kal mufsidina fil ardi. Waɗanda suka yi imani da aikin ƙwarai, Allah zai sa su zama kamar masu barna. Shi sa aka sa akwai wuta akwai aljanna a kiyama. Na banza ya tafi can, na kirki ya je nan. Kuma Allah yake: am naj'alul muttaqina kal fujjar, ko za mu sanya masu kiyaye dokoki su zama daidai da fajirai, mutanen banza? Kaga Allah ya ce ba za su zama daidai ba. Saboda haka idan kai ka taimaka ma rago ko wani jahili ka bashi maki, me kake yi? Kana son ka daidaita al'umma su zama ɗaya, kuma wanda Allah ma ya ce ba ɗayan ba ne. Ana so a gane na ƙwarai, a gane na banza, sai ka ce a bari ka yi ma wannan gata, ba taimakon sa kai ba, cutar shi kai. Sannan ma malaman nan suka ce wa bi khususul in Allah ma ya saukar da aya musamman ma akan ilimi, ba ma abin da ya shafi jarabawa na rayuwa gaba ɗayanta ba, suratu Zumar aya ta 9. Huwa qanitun a
هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟
Ilimi ne zalla, akan ilimi ne zalla take magana. Allah subhanahu wa ta'ala yake tambaya: hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun? Waɗanda suka sani suna zama daidai da waɗanda ba sani ba? Inna ma yatazakkaru ulul albab, masu hankali kawai suke tunani. Ashe kenan galibin mu ba mu da hankali, shi yasa muke ƙoƙarin daidaita jahilai da masu ilimi, domin bala'i ne zai taho a duk sa'ilin da kace zaka daidaita al'umma ta zamanto ala abin da mustawar hali, ya zamanto kowane ya samu shaidar ƙwarai, to ka ina so ka canza hikimar Allah, domin shi Allah Tabaraka wa ta'ala bai halicci mutane ɗayan ba, ba ɗayan ba ne, kai ma ka sani. Zaka ga wani dogo, wani gajere, wani da jiki, wani siriri ko? To yadda kaga jikinmu ma daban-daban, haka kwakwalwarmu ma take daban-daban. Saboda haka in ka ce za ka daidaita 'yan adam, to ma ka canza, kana ƙoƙarin canza tsarin halittar duniya ne, wanda kuma ba zai yiwu ba. Tun tuni Allah maɗaukaki ya riga ya bambanta. In ka ce za ka canza wai dan ƙasar ta yi kyau, ka san abin da zai faru? Sai ƙasar ta lalace. Saboda shi Allah dama yanda ya saka, yanda ya tsara halitta, wato da ya saka duniyar sai ya tsara ta yanda za a gane na banza, a gane na kirki, kuma sai a sanya za a zauna da su, sai ƙasar ta yi daɗi. Yanzu ka dukunkune ka ɓoye wannan kasur gumin baƙin jahili ne, kace babban mai ilimi ne, dakta, sai aka wayi gari ya zama shugaban ƙasa. Ga malamai nan sai ka rufe su. Kaga kenan da wancan jahilin da waɗannan masu ilimin duk sai ka ba su matsayi guda, sai aka wayi gari jahili ya shugabanci masu ilimi, kuma ba yanda za su yi, ba yanda za su yi su fito da kansu akan cewa su ɗin nan masu ilimi ne, saboda an riga an dukunkune. Don haka waɗannan malamai suke cewa abin da ke haifarwa a dalilin algush na jarabawa, intisharul gushi fil imtihanat wa gairiha razila, baya ga cewa wato kazamin hali ne a ce an samu cikin al'umma, wa min akhbarir raza'ili ala mujtami. Idan kana neman mafi munin wato hali a cikin jama'a, to babu kamar a samu rashin gaskiya ta wajen tsara jarabawa, in ji waɗannan malamai. Yana daga cikin mafi mune wato halayya da ake samu cikin jama'a, haisu domin abin da zai faru, ya tudu fihi al-batil, ƙarya za ta waye gari ita ce jagora. Ƙarya ce jagora, domin in aka kai tun da makarantun mu sun fara haka, kaga kenan dawa makarantun suke samar da ilimi, sai zama makarantun gaba ɗaya babu wato shaidan ƙwarai, wanda duk zai fito kana shakkansa, anya wannan mako zai iya rubuta sunan shi? Saboda mun riga mun san yadda makarantar take. Yau idan ina da 100,000 zan dawo da digiri, mun sani in ma ka je makarantar, shi kansa malamin da ke koyarwa a jami'an ya riga ya lalace, saboda haka in baka ba shi kuɗi ba, makin ma ba zai baka ba. Ka duba irin wannan rayuwa, shine malaman suke cewa abin da zai faru a ƙasan, ya sudu fihi al-batil, za a wayi gari ƙarya ita ce jagora, ba yanda za a yi gaskiya ta dago kanta, saboda an riga an danne ta. Yanhasirul haqqu wala ya'ishu mujtami'un binqilab al-mawazin alladhi tanfaddu fihi al-umur ila ghairi ahliha. Malaman da suna cewa duka al'ummar da ya zamanto amana a cikinta an canza mata matsayi, da wannan al'umma ba ta kai labari. Sai ka duba yadda Najeriya take. Wannan malamai suna Saudiya, manyan malamai, Allah madaukake ya musu rahama, kamar Bin Baz da sauransu, suke faɗin wannan.